Ana ganewa? Kyan gida, gida lafiyayye, ƙawataccen gida, malam, ba nan ake samun sa'ada ba. Wallahi al'azimi, ba nan ake samu ba. A ina da ina ake samun sa'ada? Shine jin daɗi da kwanciyar hankalin aure da tsarkaka zuciyoyinku ne kuma aurata, da kyakkyawar mu'amala ne, da dawwamar da ƙauna ne. Akwai matar da take gaya wani bawan Allah, abokinmu ne, take gaya mara, an gane, ta ce duk wani nau'i da ka sani na jin daɗin rayuwa, na arziki, wallahi ina da shi. Ta ce mai gidana yana da shi, gidan nan ai ka gare gidan, gida ne lafiyayye. Ta ce amma wallahi ba na jin daɗin auren nan, saboda mijin nawa ba shi da kyawawan halaye, kai ba shi da lokaci na ma da zai zauna ya kula ni. Haka ta ce, Allah, haka ta ce, haka take faɗe. Shine wannan magana da malamin nan yake gaya mana. Ba da kuɗi ba ne ake samun walwala da jin daɗin aure. Karka ce kai sai ka sami mai kuɗi, yar masu kuɗi. Ke karki ce sai kin samu masu kuɗi, yar masu daraja. Kai ma ka ce, ke ma ki ce sai mai daraja, wani maɗaukakin mutum, ko a'a lafiyayyen gida, duk ba da shi ba ne. Ya ce malam, bisa fa'il qulubi ne ake samun sa'ada. In an ce sa'ada, shine nutsuwar rayuwa, kwanciyar hankali. Malam, da me ake samun sa? Da tsarkin zukatan ku kuma aurata din, da dawwamar da kyakkyawar mu'amala. Kyakkyawar mu'amala, la ilaha illallah, malam, da ita ake samun sa'ada. Sannan wal mawadda, da dawwamar ƙauna, da ita ake samu. Wa min ajibil amri, yana da gaban mamakin al'amari, anna kathiran min al'azwaji, mafi yawan ma'aurata, mafi yawan mazaje masu aure, ya tsalibuna sa'adata zaujiyata, suna neman nutsuwar aure, suna neman kwanciyar hankalin zamantakewar aure, fi wasa'ilid duniya, a wasu hanyoyi na duniya ne da nan suke nema. Wayan sauna, sun manta da cewa anna hadayan nabiyyi, koyarwar annabi, fi baitihi, a gidansa, huwa al-miftahul haqiqi laha, shine mabudin, an gane, mabudi na haƙiƙa na samun nutsuwar zamantakewa aure. Sun manta da wannan. Yanzu ba a nema. Duk mutumin da yake son ya sami wato nutsuwa da jin daɗin aure da kwanciyar hankalin aure, an gane, ba a neman sa da duk wata hanya ta rayuwar duniya. Ba da nan ake neman, ana neman sa da koyarwar annabi ne a gidansa. Yaya annabi ya yi zamantakewa aure a gidansa, a nan ake nema. Sun manta. Domin faƙada kana sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi ya kasance arfaƙan nasi bi ahlihi, shi ya fi kowa daga cikin mutane tausayin iyalinsa. Duk duniya ba wanda ya fi annabi tausasa wa iyali. To ka nemi wannan koyarwar, ka kalli yadda annabi yake tausasa wa iyalinsa, kai ma ka tausasa wa iyalinka. Wa ahsanahum ishratan, duk duniya, duk mutanen duniya, annabi ya fi su kyakkyawar mu'amala. Wa alyanahum janiban, annabi sai annabi ya fi kowane mutum daga sani, an gane, laushin halaye. Faqad kana hatta qalat Ummul mu'minin, har sai da Ummul mu'minin ta ce, ku dan buɗe kofofin, akwai dan zafi, ku dan buɗe ko inda ruwa baya shigowa, a dan buɗe inda ruwa baya shigowa, iskan nan tana shigowa, shine za a samu ventilation. Yawwa. Hatta qalat Ummul mu'minin, har sai da Ummul mu'minin Aisha ta ce radiyallahu anha, kana khuluquhu alqur'ana. Haka ta ce, halayen annabi gaba ɗaya alqur'ani ne, gaba ɗaya alqur'ani ne. Ai ma'ana rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ai ma'ana fa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance yudabbiqu awamir alqur'ani wa nawahiyahu, annabi yana ɗabbaka umarnin alqur'ani, yana ɗabbaka hane-hanen alqur'ani. Shine ma'ana ai khuluquhu alqur'ani, duk abin da alqur'ani ya ce ayi, annabi yana yi. Duk abin da alqur'ani ya hana, annabi yana hannuwa. Wannan shine ma'ana halayen annabi gaba ɗaya alqur'ani ne. Me ma'anar halayen annabi gaba ɗaya alqur'ani ne? Duk abin da Allah ya yi umarni a qur'ani, annabi yana yi. Duk abin da Allah ya hana qur'ani, annabi yana hannuwa. Fil baiti, annabi yana ɗabbaka duk umarnin Allah, kuna ji, da hana-hanan Allah, fil baiti, a cikin gidansa, kama fil masjidi, kamar yadda yake ɗabbaka Umarnin Allah da hane-hanen Allah a masallaci. Wa fil mu'amalati, kamar yadda annabi yake ɗabbaka umarnin Allah da hanin Allah a mu'amala, kama fil ibadati, a mu'amalarsa kamar yadda yake a ibada. Irin yadda annabi yake ɗabbaka umarninsa, umarnin Allah da hane-hanen Allah a ibada, haka annabi yake ɗabbaka umarnin Allah a mu'amala da hane-hanen Allah a mu'amala. Komai nasa yana ɗabbaka umarnin Allah ne. Sabanin mu, in kaga an ba Allah wani sa'in a masallaci ne, in kaga ya kyautata halaye kyawawa, an gane, da yanayi da nutsuwa a masallaci ne, amma yana fita wajen masallaci sai kaga inda ka san arnan sabon gari. Mu'amalarsa irin ta arna ce. Da Allah ana ganewa, mu'amalarsa da matarsa irin ta arna ce. Shi mu'amalarsa kawai sai a ɓangaren masallaci ne. Ba haka ba ne, kuskure ne wannan. Komai naka ya zama umarnin Allah kake ɗabbakawa. Ina fata an gane, a kasuwa ne, a masallaci ne, a gidanka ne, a komai naka, komai umarnin Allah. Haka annabi yake. Laqad amara Allahu rijala, haƙiƙa Ubangiji ya umarci mazaje, bi qaulihi, da faɗinsa cewa wa ashiruhunna bil ma'rufi, kuma amalanci matayenku da kyautatawa da abin da yake kyakkyawa a shari'a. Wa hadha al ma'rufu, wannan ma'rufi da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, kalimatun, malam ya ce kalma ce jami'atun da ta tattare komai da ka sani, tashmalu kullama jarad bihi adatul kirami, ta tattare duk wani abin da masu mutunci suke aiwatarwa, min al-ikrami wal ihsani, na girmamawa da kyautatawa. Duk inda ka ce kalmar ma'ruf, ma'ruf da larabci, duk wata mu'amala da mai mutunci zai yi na girmamawa da karramawa da mutuntawa, shi ake nufi da ma'ruf. Haka Allah kuma ya umarni da maza su rinka kiwa mata. Duk wani nau'i da ka sani na mutuntawa da karramawa da girmamawa, abin da kalmar ma'rufa take nufi kenan. Waya lala ajab, malam ya ce kai ya abun mamaki, hadhihi sunanul azima, waɗannan sunnoni na annabi, allati hiya ibadatun, wanda ibada ne, wa qurbatun, kusantuwa ne zuwa ga Allah, taraka ha kathirun minan nasi, mafi yawan mutane sun ba su, ba sa yi. In ma jahalan, wasu jahilci ne, au gafalatan, wasu gafala ne, sun sani amma saboda gafala ba za su yi ba, au taqlidan li arafin, ko kuma a'a, an gane, kwaikwayo ne na wasu al'adu, na wasu al'adu ba'idatin, da suka yi nisa an ruhil Islami, daga ainihin ruhin musulunci. Ko dai an jahilce su ne ba a yi, ko dai a'a gafala ce, ya sani amma kurin gafala, ko kuma a'a kawai kwaikwayon, yanzu an ajiye sunnonin annabi an koma ana kwaikwayon al'adu wanda nesa suke da na musulunci, al'adu ne na kafirai, su suka sa aka manta da waɗannan sunnonin. Kai bal bari ma, inna ba'd al-azwaji, ya ce kai wasu mazajen auren ma, ya zunni, yana zatan annar rujulata, wai ma'anar mazantaka, shi a wajensa ma'anar ɗa namiji, ma'anar shi namiji ne, ta'ani algilzata wala abusa, tana nufin ya matsa wa matarsa, tana nufin matsa wa mata, tana nufin ɗaure fuska. Wai wannan shine bambancin ɗa namiji da mace. Shi yana ganin wannan shine namiji, duk sanda ya shiga gidansa zai gallaza wa ya mace, duk sanda ya shiga gidansa zai ainihin ɗaure fuskarsa. Wani yana ganin wannan shine bambancin tsakanin namiji da ya mace, yana ganin wannan shine mazantaka. Haka wani yake gani, wanda ko jiya wata ta yi min waya take gaya min, take cewa duk wata gallazawa da ka sani mijinta ya ne mata. Allah ga ta ce kullum a cikin bakanta musu yake, da takura musu, da gallaza musu. Wallahi ga ta ce kawai tana zaune ne ba yadda za ta zaman aure. Haka wasu ka ɗauka su musgunawa ya mace, suna ganin shine mazantaka. Wayansa ya manta annar rujulata, abin da ake nufi da mazantaka, a ce wani namiji ne, alhaƙiƙiya ta haƙiƙa, dabaɗin nafsi, shine a ce mutum yana da juriya, wa husnul hulqi, kyawawan halaye, shine namiji, wa tawadu li ahli baiti, Kaskantar da kai ga iyalan gidanka, ba ka rinka faɗin rai ba da girman kai da matsa musu da jiji da kai da munanan halaye. Wannan ba mazantaka ba ce. Hakikanin mazantaka juriya da haƙuri, an gane, kyawawan halaye, an gane, rankwafawa da tawalu da kaskantar da kai ga iyalan gidanka. Wannan shine me? Shine namiji. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, domin annabi yana cewa innar rifqa, tausasawa, la yakunu fi shay'in, ba zai taba kasancewa cikin komai ba, illa zanahu, sai wannan tausasawa ta ƙawata wannan abun. Wala yunzau, ba za a taba zare tausasawa ba, min shay'in, daga kowane abu, illa shanahu, face mugustawa ɗin nan da tsanantawa da kaurarawa sai ya lalata wannan abu. Kowane irin abu ne malam. Ashe kaga har zaman ta kyau ka da iyali ana buƙatar tausasawa malam. Rawahu Muslimun, ya ce Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ayyuha zawji, ya kai magidanci, ya kai mijin aure, innaka mas'ulun, za fa a tambaye ka. Duk nan muqaddima ce malam yake ta jero mana. Za fa a tambaye ka an riayatika, daga kiwon da aka baka, li ahlika, ga iyalinka. Iyalinka da aka baka, kiwon su aka baka, za kuma a tambaye ka. Kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda annabi ya faɗa, ya ce kullukum ra'in, kowane mutum daga cikin ku an ba shi kiwo, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowane mutum daga cikin ku za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiyo. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Buhari da Muslim sun hada rawaito shi. Wa mas'uliyatuka, mas'uliyan nan da aka dora ma, nauyin nan da aka dora ma, laysat madiyatan. Kun ji nan ma na ce man madiyatan ko neman fataha, saboda me? Saboda labari ne la laisa. Ai laysat mas'uliyatuka, shi aka shari'a nan madiyatan, shine ku ringa ganewa. Laisa duk inda ta zo, an gane, ita ma mubtadan nan anemar rufu'a ne, labarin ta anemar nasaba ne, dai tana zuwa da hukunci irin na kana da yan uwanta. Mas'uliyar ka ba wai mas'uliya ce ta madiya ta rayuwa ba kawai, ba ci da ciyarwa ba ne kawai abin da za a tambaye ka. Dan an ce madiya ana nufin matsalolin rayuwa yau da gobe, abin da ya shafi ci da shayarwa, matsugunni, ba wannan kare za a tambaye ka ba fakat, ba shi kare za a tambaye ka ba, bal a'a, hiya ruhiyatun, an gane, masauliya ce ruhiya ta rai, wa adibiyatun, da adibiya. Shin soyayya, so shi yake sa ka kyautata wa mace. Adibiya ce, har adibiya sai an tambaye ka wace irin ma'amala kai mata a rayuwarka, kai mata ma'amala mai kyau. Wa tarbawiyatun, har da masauliya ta tarbiyya, shin kai mata tarbiyya akan biyayya ga Allah, da 'ya'yan da kuka samu kai musu tarbiyya? Har da wani ba cewa za kawai a ya ka ciyar da ita, ka tubasantar da ita, ka ba ta matsugunni mai kyau, a har da ya kai mata mu'amala, ya kake sakin fuskarka a wajenta, wace irin tarbiyya kai mata, wani irin soyayya ka gwada mata, wani irin ƙauna kake gwada mata, wani irin tarairaya kake mata, shine ma'anar adifiya nan wajen. Wace irin tarbiyya kai mata ta addinin Allah? Tahtaju minka ila al-iqtida'i bin nabiyyi, wannan ana buƙatuwar koyinka da annabi wajen waɗannan. Wace irin soyayya da kyautatawa da ma'amala da sakin fuska da zamantakewa, wani iri kai mata? Shin kayi irin ka kwaikwayon annabi a wajen gwada mata ƙauna da soyayya? Ka kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wasallam fi adaqqi tafasili hayatihi, a wajen mafi ainihin sirantaka ko mafi ƙanƙantar rayuwar da annabi ya yi da zaman da iyalinsa? Ba wai manya-manyan ɗabi'o'in da annabi ya gwadawa halayen da ya gwadawa ainihin matayensa ba, a'a, hatta a daƙi mafi ƙanƙanta, an gane ko, mafi ƙanƙantar mu'amalar da annabi ya yi wa iyalansa malam, wallahi sai an tambaye ka akan wannan zaman da da kai wa iyalinka, wannan sai an tambaye ka. Ka gano haka? Kamar yadda annabi yake nazari a zamantakewar da matarsa, har yake gane, an gane, matarsa Sayyida Aisha akwai lokacin da yake fahimtar ta yi fushi da shi, akwai lokacin da yake fahimtar ba ta fushi da shi. Duk sai ka yi wannan nazarin da zamantakewa da iyalinka.
An gane, dan wani haƙuri za ka bata, ka haƙura, ka bata haƙuri. In canja ɗabi'o'inka za ka yi, kasancewa yau ba ka ɓata wa matar rai. Ta ce, Rasulullah, ta ina kake ganewa? Ya ce, ina ganewa yayin da na jikin ce wa rabbu Muhammadin, ina rantsuwa da ubangijin Muhammadu. Idan kika ce, idan ta ce wa rabbu Ibrahima, ina rantsuwa da ubangijin Annabi Ibrahim. Ya ce, ina fahimta kin yi fushi da ni. Ka ji fa, wanda nan a dako in ba kai mai kaifin basira ba ne, mai kaifin basira irin Annabi, wallahi ba za ka gane ba. Domin me? Ba ce ta yi wa rabbin Musa ba. Ibrahim kakan Annabi ne. An ce wa rabbu Muhammadin, sai gobe ita ce wa rabbu Ibrahim, yau za ka gane? Ai da kakanka ta rantse. Ibrahim kakan Annabi ne. Dan Allah ana gane? Da Allah wallahi malam an samu dakiki ba zai gane ba. Allah ba zai gane ba wallahi, sai mai kaifin basira zai gano. An gane? Domin da ta ce wa rabbi Ibrahima, da tana cewa wa rabbu Musa, Annabi Musa ba balarabe ba ne ma, shi ban bani Isra'ila ne. Kaga ta danna, akwai alamar fushi kenan. Tunda ta tashi daga kanka, ta tashi daga kan Annabi Ibrahim, an gane, wanda kuke da alaka da ya tafi rabbi Musa, watakila abin ta fada da ka gane. Amma wa rabbi Ibrahim ba lalle ne ka gane ba. Amma Annabi ya ce ina ganewa. Kuma ta ce haka ne. Ta ce wallahi haka ne. Ta ce ai ka gane ko? Kuma a nan fa ita ma saboda kaifin nazari da hankali ta ce, ya Rasulullahi, ba na ƙaurace maka idan ƙaurace wa sunanka. Ka ji malam, hatta ya ku mata ku ringa ganewa idan za ku yi rigima da mazajen ku, ya zama rigima ce silently wacce ba wanda zai gane. Shi kansa mai gina ma wataƙila ba zai gane ba kina fushi da shi, in ba mai kaifin nazari ne irin Annabi ba. Da Allah kuna ganewa? Saboda me? Saboda a nan wajen cewa ta yi a duk ma'amala da ka sani, wallahi ba zai iya ganewa ba tana fushi da shi, dan ba ta kaurace man ba, ba ta daina man dariya ba, ba ta daina man mu'amala mai kyau ba. Ana ganewa da kyau ko? Ba ta daina kula shi ba, sunansa kawai take kauracewa, amma a ma'amalance ba ta kauracewa Annabi ba. Wannan duk za mu ji karatun a littafin nan malam, duk za mu ji irin waɗannan abubuwan. Ya ce innal baital muslima, haƙiƙa gidan musulunci, gidan musulunci huwa al-hisnul awwalu, shine binni na farko littaqawa, na tsoron Allah. A ina ake buƙata, a ina ake so a samu tsoron Allah malam? A gidan zamantakewa aure. To gidan nan naku na zamantakewa aure shine binni na farko na tsoron Allah. Wala madarasatul ula, shine makaranta ta farko lil abana'in, ga yayaye. Fa izam tala'a, to idan gidan aure ya cika bin rifiƙin da tausasawa, wala mawaddatin da soyayya da ƙauna daga kowane janibi ba guda biyu, yana da tausayi, yana tausasawa a zamantakewar aure, yana bayyanar da ƙauna. An gane wacce ƙauna za mu ji nan gaba ma'anarta shine kyautatawa, an gane, da tausasawa daga janiban guda biyu ana samu. To sara jannatan sagiratan, wannan gidan zai zama aljanna ya ƙarama mala, babban aljanna sai mun je lahira. Wannan gidan zai zama aljanna ya ƙarama malam alal ardin, a doron ƙasa, in dai wannan gidan an cika shi da jin ƙai da ƙauna da tausasawa da bi sannu-sannu, ba fushi da gallazawa ba daga gare ka ko daga gare ta. Komai ana yin shi da tsauri malam, ba jin daɗin zamantakewar. Ita tana ruƙonka da tsauri, kai kana ruƙonta da tsauri. Gidan nan me zai zama? Shine ya ce wa iza khala min zalika, idan gidan nan ya wofanta daga tausasawa da ƙauna, sara sahata hisamin wa niza'in, zai zama gidanka wani dandali ne malam na rigima da fafatawa, kallon rigima zai zama, saboda babu tausasawa, babu ƙauna a cikin wannan gidan. Walihaza, saboda haka ne kana ihya'us sunanin nabawiyya, raya sunnoni na annabtaka, fit ta'amulin, wajen mu'amala, ma'a zaujatin, da mata aure, daruratan shar'iyyatan, wannan wajibi ne na shari'a in kuna son a zauna lafiya. Wa hajatan insaniyatan, wannan wata buƙata ce wacce duk ɗan adam yana buƙatar ta. Wa sababan, wannan wani sababi ne lidawamil ishrati tayyiba, na dawwama zamantakewa mai kyau in ana buƙata. Mutakar ba a raya sunnonin Annabi sai sa a littafin nan duk yana gwada ma Yanzu in kuna saurara kuna fahimta, duk muƙaddaman nan shimfiɗa ce da yake ma cewa littafin nan zai ma bayani ne akan me? Akan mu'amala da sunnonin zamantakewa na aure wanda za mu tsotso shi daga rayuwar Annabi. Raya sunnonin zamantakewar Annabi da iyalan gidansa. Yau idan muka san su muka raya su a gidajen aurenmu, to in Allah yadda gidajen aurenmu zai zama jannatan sagiratan, zai zama aljanna ya karama a doron ƙasa da aka saukar da ita. Abin da yasa na dora muke da na gane ruwa ko sai yasa har yanzu ban samu inda za mu tsaya ba. Wai wataƙila in muka zo inda za mu tsaya ruwan ya tsagaita. Mu ci gaban ko kuwa? Tunda mun tsaya dai mun fake ko, sai yasa ka ji na dora. Innal baital muslima, innal baital muslima zaka ce ana gidan zamantakewa aure na musulmi, huwa libnatul ula, shine tubali na farko fi bina'il ummatin, wajen gina al'umma ta musulunci. Wanda wa iza salahat hadhihi libnatu, idan wannan tubalin, tunda mun ce shine tubali na farko in ana son a gina al'umma, to idan wannan tubalin ya zama shi ya gangariya ne, ya gyaru, ya zama ingantacce, salahal bina'u kulluhu, duk ginin zai zama mai kyau. Yanzu ka ɗauko tubalin da aka yi shi da inji, in za ka yi gini, malam, ginin kan kana son kai bene 10 ma, za a iya ce ma ai ka yi foundation mai kyau, domin tubalan da ka gina a ƙasa tubala ne wanda suke busassu, soyayyu, an gane, bugun inji. Ginin ka a sama sai ka ji injiniyoyi sun ce ka iya ɗora benaye, amma da an zo an kalli bulullukan da suke ƙasa, cewa zai an ka ɗora sama me zai rushewa zai. Tubali malam, tubali shine tubali na gida, gidan farko, gidan musulunci shine tubalin da yake gina al'umma. Idan wannan tubalin ya gyaru, to shauran al'umma gaba ɗaya za su gyaru kenan. Wa salahul baiti, malam ya ce shi kuma nagartar gidan aure yabda'u, yana farawa ne min salahil alaqati baina zawjaini, daga nagartar alaƙar ma'aurata guda biyu, tun daga neman zance ne da kai da ita din. Idan alaƙar nan da za ku kulla na kai mai son auren da ita da za ka aura ɗin, idan kun fara gina alaƙar ku mai kyau, an gane, kai nagartacce ne, ita nagartacciya, aka gino ta bisa nagarta, bisa koyarwa ta Allah da annabin Allah, malam, wa hadhihi alaqa, wannan alaƙa din la tazdaharu, ba za ta yi kyau ba, illa bittiba'i manhajin nabiyyi, sai an bi tsarin annabi tun daga neman aurenka. Ana gane karatun da kyau ko? Fi husnul mu'ashara, wallahi sai an ba annabi wajen kyakkyawar mu'ashara. Ana buƙatar a samu kyakkyawar mu'ashara, kyakkyawar mu'amala, sai an bi tsarin annabi tun daga neman zance, tun daga zance. To malam, tun daga zance aure yake lalacewa. Ka san dalili? Tun daga zancen, duk lokacin da ya je zancen sai ya lalata da ita tsoro. Na rantse da girman Allah, mafi yawa na yi. To ya auren nan zai samu nagartacce? Ashe ɗan iska ne, yar iska ce. Kuma a hakan za a yi auren. Allah, ina nagarta? Tun da ya zo neman auren ki ya fara zuwa da kalmar batsa, kin ba shi haɗin kai, ba wani zancen arziki gaba ɗaya, ba a gina tun daga zancen fa aka fara da iskanci. To ka gaya min ina za a samu wani tun da tsarin Allah annabi mai ya ce in za a fara bin manhajin nabiyi, cewa aka katta fito ma ku zauna da kai da kai sai ita, sai an samu wani tsakaninku, tunda balagaggiya ce kai ma balagagge. An gane ko? La ya khalu wannan rajulun bi imra'atin, kada wani mutum ya kadaita da wata ya mace, illa ma'azi maharamin, wanda ya zo ya zauna da shi za a yi zancen. A to iskanci za ku yi ko kalmomi na batsa za ka faɗa daman da za ka ji nauyin faɗe? To wafi zamanin, yanzu muna zamani, in ji malam, kasurat fihi asbabul futur al-atifi, ya ce duk wani sababi na yankewar adifa, shine soyayya ta gaske, malam, yau ya me yau su suka an gane wannan, wato lalacewar soyayya ta gaske, malam, lalacewar ta yawaita yanzu muna wannan zamanin. Wa shagalatul madiyatu quluba kathirin min al-azwaji.
Ya ce abin da ya damu zukatan mafi yawan masu neman auren duniya. Duniya, duniya ita ce ta shagaltar da mafi yawan masu neman auren, mazan da matan. Ina zai je auri wacce take yar masu kuɗi kawai? A ina zai je auri wacce take kangararriya yar duniya? Shine ya damar. Kyakkyawa ya damu da ita, fetsararriya ita ma kawai ya za ta samu ɗan gaye, gangariyan ɗan iska, ba ruwanta da mutumin kirki. Wannan shi ya shagaltar da zukatan mafi yawan ma'auratan mu a yanzu, in ji malam. Ya ce to tun da haka ne, sara min daruri, sai ya zama yana daga abin da yake dolan dolan mu ihya'u hadhihi sunan al-mudayya'a, mu ga mun raya waɗannan sunnonin da aka tozartar da su a yanzu, hatta ta'uda lil buyuti ajwa'us sakina, har gidajen aure a dawo musu da yanayi ajawa, imama na ajwa'u yanayi, yanayi na nutsuwa, wal mawaddatin da ƙauna ta gaske, wal usri, mu dawowa da gidajen aure quwwatuha wa sabatuha, ƙarfinta da tabbata, inda idan an yi aure ba zai rinka saurin lalacewa ba, ba zai rinka yawan fatattakewa ba. Waɗannan sunnonin yanzu da za mu yi magana a kansu, su za su rayo da su, za su dawo da nutsuwar gidajen aure, su za su dawo da ƙarfi da tabbatar gidajen aure, inda gidan aure ba zai lalace ba. Waɗannan sunnonin idan mun san su mun raya su. Innana al-yawma, haƙiƙa mu a yau, a hawaju ma nakunu, muna da tsananin buƙatuwa ila i'adatin ruhi, zuwa dawo da rai, ila biyutina, gidajen ma'auratanmu, gidajen aurenmu, mu dawo da rai. Wani irin rai? Bi ihya tilka sunani, ta hanyar wato raya waɗancan sunnonin. Sai sa ku gani ma na damu da koyar da irin wannan littafin. Yanzu za mu iya cewa gidajen auratayyanmu duk a mace suke. Yanzu muna da tsananin buƙatuwar mu raya gidajen namu, mu dawo musu da rai. Ta wace hanya? Ta raya sunnoni na annabi wanda aka tozartar da su, aka wulakantar da su, allati tuzibul jafa'a, wanda waɗancan sunnonin idan an zo an ce za a raya su a gidajen aure, to Allah da za su tafiyar da kiyayya, za su tafiyar da wauta, za su tafiyar da rashin, wato da wannan rashin nutsuwa din da kwanciyar hankalin. Wa tazarra'ul mawaddata, sunnonin annabi in aka raya su to za su ainihin wato shuka ƙauna da soyayya a gidajen aure. Wata ja'alal baita, za su mai da gidajen aure hisnan, wani binni ne mani'an, mai kariya amamal fitani, a gaban fitintunu. Idan muka ɗau sunnonin annabi, abin da yake nufi, muka dawo da su gidajen aurenmu yanzu, muka raya su mazanmu da matanmu, to in Allah da gidajen aurenmu zai zama binni ne tsararre wanda zai tsare daga shigowar kowace irin fitina. Domin yanzu akwai fitintunu a gaban mutuli, waɗannan fitinin su suke hudowa, su suke fadawa gidajen aurenmu. Rashin me? Saboda sun zo sun samu gidajen ne farigan, daman babu raya sunnonin annabi, sai yasa suka samu mai gindin zama, fatamakana, suka bararraje suka zauna. Amma idan sun zo sun samu sunnonin annabi ne a gidan, ba za su samu damar shiga ba. Haza in ka fahimci wannan karatu. Wa inni qad ra'aytu, haƙiƙa ni yanzu na ga, yanzu ya gama duk sababin da yasa zai littafin nan, ko ba haka ba ne? Yace to ni yanzu qad ra'aytu, na ga an ajama in tattaro maka ma ta yassara, abin da Allah ya hore, min hazihi lataifun nabawiyya, daga waɗancan kyawawan halayen na annabi, wadurur sunniyya, da gwalagwalan sunnonin annabi, fi kitabin wahidan, in tattare masu a littafi ƙwaya ɗaya, liyakuna zadan, dan ya zama guziri, li ɗalibin ilimi, ga mai neman ilimi na addini, wa dalilan, dan ya zama dalili, lizaujil musulmi, ga miji musulmi. Wannan littafin zai zama ma dalili ga miji musulmi. Wa balsaman, dan ya zama ma ainihin wato abonaki, shine balsaman. Ka san abonaki ai ko? Ba maganin sanyi ba ne? To duk inda ka ce kalmar balsam, duk wani mai na maganin sanyi sunansa balsam. Ka kiyaye, za ka rinka ganin abonakin ma inda za a rubuta sunansa da larabci za ga an sa balsam, haka ake sawa, shine abonaki. Duk wani maganin sanyi, wai don sunnonin annabi. Wannan littafi da zan tattare ma don ya zama ma abonaki, maganin sanyi, lil usratil mu'minati. Yanzu ba kana da wani maganin sanyi yana nan a gidanka saboda ruwa da ake yi?
To littafin nan ya zama ma shine abonakinka lil usratil muslima, ga family in dai mumina ce, wannan littafin zai zama mata maganin sanyi, maganin duk wani bala'i. Shine ma'ana balsaman. Ai kuna ganewa, yana yin tashbihi ne don ka gane karatun kuru-kuru, saboda malamin in ka lura baligi ne. Mala ya ce wa manaratan, dan littafin nan ya zama ma manara, hasumiya kenan, likulli man arada, hasumiya ga dukkan wanda yake niyyar an yaka tafiya hadaya sayyidul khalqi, ya bibi, an gane, wato tafarkin shugaban halitta. Me yasa ya ce manara? Yanzu masallacin nan hasumiyarsa, idan an ce ma tun daga bakin titi in ka je za ka hango ta hasumiya, rinƙabanta za ta kai ka wannan masallacin. Shine hikimar manara. Wannan littafin idan ka riƙe shi zai zama ma shaida, zai zama ma alama, zai zama ma hasumiya da za ta sadar da kai, ta kai ka zuwa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama fi baitihi, irin yadda Annabi ya koyar, ya zamantake da iyalansa, fi baitihi, a gidansa, wa ma'a ahlihi, yadda Annabi ya zauna da iyalansa. Wannan littafi zai zama ma manara, zai zama ma hasumiya, an gane, alama da zai rinka guidance ɗinka. Wa yaj'alu min baitihi rawdatan ganna'a, wannan littafin zai zama ma inda ka san dausayi mai kukan guda, dausayin da babu duk wani nau'i na kayan marmari da kayan lambu a ciki. Shine ma'ana wannan littafin zai zama ma haka. Tasakunu fi hal qulubu, da zukata suke nutsuwa a wannan dausayin. Yanzu duk lambun da aka ce an tattare duk wani nau'i na kayan marmari, an tattare, an tattare, idan ka je ka shiga wannan lambun ana samun nutsuwa ko ba samun nutsuwa? Ana samu, saboda akwai kayan marmari a ciki nau'i daban-daban, an gane, tuffa, fasa dabur, an gane, inibi, ba duk abin da kake shawa akwai. Wannan littafi zai zama ma dausayi da zuciyoyi za su samu nutsuwa a cikinsa. Wata ɗama inda fi hal arwahu, rayuka za su nutsu a cikin wannan dausayin, ai ma'ana a cikin wannan littafi. Wa qad asmaituhu, na sa masa suna hada'iqal mawaddati, haka nace bar, wato jam'i ne na hadiqa, an gane, eh, sai ka ce mai lambuna kenan ko lambuna na soyayya, war rahmatin, da tausayi, min hadayin nabi, na koyarwar Annabi, ma zauja, ko kuma yadda Annabi ya zamantakewa, ya zauna da ainihin matayensa. Wa qad yaqulu qa'ilun, wani mai faɗi zai iya cewa, lima khasasta hadha alkitaba, saboda mai kaware wannan littafi, bi huquqiz zawjati ala zawjiha, da haƙoƙin mace akan mijinta, walam tajma ilayhi huquqaz zawji, baka tattaro mana haƙoƙin miji ba, ala zawjatihi, akan matarsa, li yakuna awsa'a wa shamala, dan littafin ya zama yafi faɗi, ya tattare mana komai kenan. Fa aqulu, ga amsa, zan ce da kai, inna ma aradatu, ni ina nufin an yakuna hadhal kitabu, wannan littafin ya zama muwajjahan, ya fuskantu ne, khalisan lizauji, tsantsa ga namiji ne kawai, saboda wata ila ya fi nutsuwa. Wannan littafi na yi shi ne ya zama tsantsa ga namiji kawai, yuzakkiruhu, don ya rinka tunasantar da mai gida, magidanci, bima alaihi, abin da yake kansa, min wajibatin, na wajibai, wa mustahabbatin, da mustahabbai, na hawa zaujihi, dangane da matarsa. Ya san abin da yake wajibi, ya san abin da yake mustahabi akan na matarsa, abin da yake wajibi ne wa matarsa, abin da yake sunna ne wa matarsa. Muta'assiyan bin nabi, ya zama yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fi mu'amalatiha, wajen yi wa matarsa mu'amala. Ba'idan, ya zama ya nisanta ƙwarai da gaske, an tadahul, ba sai na cakuɗa shi ba, ba sai na cakuɗa ba, bainal haƙaini, tsakanin haƙi biyu. Na cakuɗa tsakanin haƙi biyu sai ya wahala ganewa. Allazi qad yadha'ufu wuduhul maqsudi, wanda zai iya raunana bayyanan manufar da ni nake so in bayyanar. Idan da littafin nan na ce zan haƙo haƙƙin maza ma a ciki, malam ƙato zai zama, kuma karanta shi sai a daɗe ba a sauke ba, saboda kana ƙoƙarin ka gama wannan ka shiga wancan, an gane. To manufar ba za ta bayyana ba yadda nake so. Amma idan na ce ƙwaya ɗaya zan ɗauka kawai, haƙoƙin mata akan mazajensu, to sai an fi nutsuwa, a tsaya a yi karanta, a fahimta, a goge. Sannan nan gaba na yi wani littafin, ya ce wa amma hukukun zauji, amma shi ma haƙoƙin mijin, ala zaujatihi, akan matarsa, falam ugufila, ban farab kana ba, Ban fa bari ba, an gane, ban fa manta ba. Bal ja'altuha mawdi'a kitabin akhar, na sanya shi shi ma wani littafi ne mai zaman kansa. Muwazin li hadha, wanda yake daidai da wannan, shine muwazin, wanda yake daidai da wannan. An gane ko? Qad shara'atu, shi ma na shiga fi talifihi, shi ma na shiga wallafa shi malam. Sai sa wannan ne ya fara bayyana, dan ni ma wannan na fara samu, daga baya na samu wancan. Wannan sai da ya fara shigowa kasuwa kafin wancan ya shigo. Ya ce shi ma na shiga fi talifihi, talifinsa, wa samaituhu, shi kuma na sa suna Riyadul Ulfati wal Mahabbati fi adabi zawji wa huquqihi ala zawjati. Shi ma yana nan, shi ma duk na turo shi, za ka iya zuwa ka sa a fitan ma da shi. An gane ko? Ka rinka karantawa kana koyawa matarka. Shi ma na ware shi don koyawa mata. A gobe gobe zan fara koyawa mata, matan aure da muke koyarwa. An gane, a nan cikin ainihin masallacinmu na nan ainihin wato Fegi. Shi kuma mata ya kamata a koyawa, wanda in Allah ya da rai da lafiya, in muka sauke wannan a majalisi din ma, shi ma za mu sa shi a majalisi mu koyar din. Don haka duka dole ka mallake su. Wa bi hadha, ya ce to da haka ne yaltaqil kitabani ma'an, wannan littafin kaga za su haɗu waje guda ko li yushakkila suratan mutakamilatan, dan su ba mu hoto ƙwaya ɗaya, cikakken hoto. Ya hatadi bihima azzawju wazzawjatu, ya zamo da miji da mata za su shirya da wannan littafin, ga na namiji ga na mace, ala sawa'i, ya ce daidai da daidai. Fa yasirani, sai su rinka tafiya su miji da matan, ala nurin, akan wani haske, min hadayin nabi, na koyarwar annabi. Ga na mace ga na namiji, in suka haɗu kowa miji ya san wannan, mace ta san wancan, sai su rinka tafiya akan haske na koyarwar annabi. Haka ne? Wata ƙumu biyu tuhuma, sai gidansu sai ya tsaya ala asalaini, akan tushe biyu, azimaini, manya-manya guda biyu, shine almawaddatu war rahmatu. In ka ga dama za ka iya cewa almawaddati war rahmati, duk lirabin yayi. In ka ce mawaddatu war rahmati, lirabin aina zai kasance? Ba zai ga min yadda lirabin zai kasance? Saboda ala, ai ka ce ala asalaini, ala asalaini, to me yasa sai ka ce almawaddati war rahmati? Dan adafi ne akan ala asalaini, sai ya zama badali ne, sai sa sai kai makisra. In kai rufa ya halatta, sai ka ce almawaddatu war rahmati, ai ma'ana hiya, sai nan ya zama hiya, sai ya zama mubtada. Almawaddatu ala asalaini, akan tushe guda biyu. Waɗanne ne tushe guda biyun? Sai ka ce almawaddatu war rahmatu, sai ka musu rufu'a, ya halatta. Sai ya zamo gidan in Allah yadda zai kafa akan yadda Allah yake so, shine zai kafa akan mawadda, shine ƙauna, war rahmatin, da tausayi, kama arada Allah jalla wa ala, kamar yadda Allah ya nufa, kamar yadda ya waje Allah bainahuma ko bainakum mawaddatan wa rahmatan. To gidan zamantakewa aure ba zai taba zama ala mawaddatin wa rahmatan ba, sai kowanne ya kasance ala nurin min hadayin nabi. Wannan ya san haƙoƙin matarsa ga su, ita ma ta san haƙoƙin mijinta. To in suka ɗora a kai, sai ya zama sai gidan ya gina akan tushe guda biyu. Malam ya ce asalullah, ina roƙon Allah. Kaga mun haɗa muƙaddamar, kaga Allah ya kawo mana yanayin, kaga ruwa alheri ne dama, shi duk inda ya zo ruwa alheri ne mala, dan annabi ya ce rahmatun, kuma ya zama rahama gare mu. Asalullah, ina roƙon Allah an yaj'ala hadha al'amala, ya sanya wannan aiki da na yi, khalisan liwajhihi alkarimi, tsantsa dan fuskar Allah mai karamci na yi shi. Wa an yanfa bihi, ina son wannan littafi, ina roƙon Allah ya amfanar da kulla zaujin, duk wani miji, ya sa'a, da yake fafutuka, yake ƙoƙari, lihiya baitihi, dan ya ga ya raya gidansa, ala nurin, akan haske, min hadayin nabi, na koyarwar annabi. Duk wanda yake son ya raya gidansa kan hasken koyarwar annabi, in nemar addu'a Allah ya sa wannan littafi ya amfane shi. Wa an yaj'alahu, Allah ya sanya wannan littafi ya zama sababan, sababi ne, li islahi usuri, dan gyara gidajen aure da yawa. Usuri jami ne na usuratu, usra, in an ce usra, family family, gidajen aure da yawa. Allah ya sa wannan littafin ya zama sababi ne na gyara. Jama'a, shine sababin nema da na damu rinka koyar da irin wannan littafi.
Mu rinka koyansa, mu rinka koyarwa, saboda gidajen auren mu, malam, kamar yadda dai mai muƙaddaman nan ya faɗa ne, cike yake da duhun duniya, an gane, da duhun rashin koyarwa ta Annabi. Wannan littafi zai iya haska mana. Wata ƙauyatar rawabit zawjiyya. Ina buri, ina fata Allah ya sa wannan littafi ya ƙara danƙon alaƙa na zamantakewa aure, shine ta ƙauya arrawabidi, an gane, alaƙa na zamantakewa aure. Ina son ya zama ya ƙara danƙo. Mu ba ma so gidan aure ya fatattake, ko ya zama yana kan washakil fatattakewa ɗin, an gane, daman yana kadarkon dab yake da ya rugurguje. To so muke wannan littafi ya zama ya ƙara ɗinke baraka, an gane ko, ha kadarkon da ya hau ne ya fatattake, nan da nan ya ɗinku ya hau gada mai ƙarfi. Innahu waliyu zalika, Allah mai iko ne akan haka, majibincin haka ne, wal qadiru alaihi, mai iko ne akan haka. Malam ya ce Ammar, sunana Ammar ne mai littafin nan, bun Abdul Jalil al-Haubani. To kaji hikima ta Allah, sababin sakamakon wannan ruwan gashi mun hada mukaddamar, wataƙila da mun sati 2 muna yin ta. Eh, wataƙila tabbat da hidima raba ta gida biyu, mai rabi yau, wataƙila gobe mu ɗora, yanzu zai shiga karatun gadan-gadan sati mai zuwa idan Allah ya kaddara mana. Shine hikimar da wataƙila Allah ya aiko da ruwan nan. To gashi mun hada, kuma gashi hikima Allah ya tsaye da ruwan insha Allah. Muna sa rai za mu yi alwala mai sallah, kuma in Allah da Allah ya tsaye da ruwan sai mu tafiyar mu, mu tafi gidajen mu. Allah ya ba mu rai da lafiya, ya ba mu dama mu zo mu ci gaba da ainihin karanta wannan littafi. Kamar da malamin nan ya addu'a, shine buri na jama'a. Allah ya sa gidajen auren mu ya zama mu da muka sani ko da muke ɗabbakawa gwargwadon iko, mu ƙara jin wani abin da da ba ma yi, mu ƙara ɗabbakawa. A'a, mu ƙara ƙanƙame, mu ƙara kafa, mu ƙara yin me, an gane, kulawa da zamantakewa gidajen aurenmu, mazanmu da matanmu. Kai ka ƙara kulawa da haƙƙinta, don ranar alƙiyama za ta tambaye ka. To baka sani ba, yanzu ka sani, ƙara riƙewa, ƙara yi. Ita ma ta san haƙƙoƙinta da suke kanta namijinta, ta ƙara kulawa, ta ƙara ƙanƙamewa don kar ta shiga wuta. Malam, shine hikima ta nema na yin littafin nan. To Allah ka ba mu juriya da dauriya da lafiya da kwanciyar hankali na samun damar mu zo mu ci gaba da yi. Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka taimake mu, Allah ka yafe mana, Allah ka faranta mana, Allah ka kwarara albarka a gare mu. Allah ka sa wannan karatu da muka yi amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka buɗa mana kunci da tsanani da ya damu al'ummar musulmi, Allah ka ije mana. Allah tsadar rayuwar nan ka tafiyar da ita ya Allah. Allah ka kawo kwanciyar hankali da zamantakewa da samun nutsuwa a gidajen aurenmu. Allah ka kawo kwanciyar hankali da nutsuwa da zamantakewa, an gane, akan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidajen aurenmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Darahmas lafiya zan kamar.